To madalla masu sauraro, Asma'u taku, Asma'u ƙasa ƙasa, Asma'u Kano Universal, ɗaki ɗaki, unguwa unguwa. Na ƙara dawowa Asma'u 'yar unguwar Ɗorayi, Caranci, ƙonannen gidan mai, unguwar Bello da dai sauran duka Ɗorayi, kan 'yan Ɗorayi su ce min na zagaya wani gurin ban zagaya ba, to duka ni ce dai ga na ƙara da za mu ɗora a ci gaban wannan labari na amarya mai keke haɗe da auren dole. Don wannan labarin nata wato yana da ɓangarori da yawa. To, a shirin da ya gabata dai mun ji irin dambaruwa da kuka yi tare da mai gidanki a gaban surukanki, wanda har kika yi nuni cewa idan har ya sake ya mare ki za ki rama a kanta. Wai wai wai. To, kuma muka ji inda kika haɗo kaya kika ɗauko jaka za ki tafi, har na riƙe ne miki rakiya. To yanzu gashi na tsaya tunda ban san ina za a je ba, dole in tsaya duk da jakarki da nauyi, ban san ina za mu tsaya ba. Sai in ji to a ina aka tsaya kuma a ina aka kwana.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To da na haɗa jakata dai bayan an yi wannan darbarwa da daddare, washe gari da safe na kwana ɗakin wannan ɗan nashi da sirikar shi, tunda ɗan yayansa ne.
Mm. Mm.
Na haɗa da safe na tafi can ƙofar ta na je na haɗa kayana.
Mm.
Da na haɗa kayana na sake tashi na kama hanyar garinmu.
Na'am.
To na kama hanya garinmu ina tafiya, tunda dama na ce miki akwai nisa daga garin su zuwa garin namu.
Mm.
Tafiya ce ga kogi ga waye da sauransu.
Mm.
To haka dai na kama hanya ta taho, an yi ruwa da ranar na ce miki dama da hadiri kwana aka irin ana ruwa ɗin nan sosai.
Mm.
Na kama hanya ta na taho. To da na taho ina kan hanya ta ta tafiya ma na yi nisa ma irin na raba tsakiya tunda da ƙafa nake tafiya. Wani lokaci zaka iya ganin mutane masu abun hawa suna ɗan wucewa, wani lokaci kuma ba za ka gani ba, wani lokaci kuma ka ɗan iya haɗuwa da makiyaya da sauransu dai haka, ba abun da ba za ka iya haɗuwa da su ba dai tsakanin abu biyun nan.
Haka. Mm. Mm. Mm.
To ranan dai kuma sai aka yi gamon katar da gaskiya a hanya da na taho sai na haɗu da wata macijiya.
Mm.
Me ya ja haka ne?
A macijiya kuma? Dai a can can biki haɗuwa sai a hanya.
Eh to sai a hanya da na zo ina tafiya a hanya. To kuma irin kamar mesa ɗin nan ne ake cewa irin ƙatuwar maciji ɗin nan.
Mm. To.
Ta zo ta gifta ta raba hanya hakan nan.
Inna lillahi.
To ni ban ma san gaskiya na taho irin zuciya ma ta yi nisa ina ta wani lissafe lissafe a tahowar da nake yi, so ban maganta ba gaskiya.
Mm.
Sai da na zo irin dab da ita irin tana ɗan irin ganye wanda ya ɗan bushe dole zaki ɗan ji ƙarar shi da sauransu.
Mm.
Sannan sai na ɗan ankara haka nan sai na ji irin tafiya haka sai na duba sai na gani. Sai ba da daddare ba ne, da safe ne man nace miki na taho da safe ne.
Da daddare ne? Eh, da safen kuma amma kuka ki taɓa da ita.
Eh kamar ta ko ta fito daga, a'a ban sani ba gaskiya dai na gani dai ko ta fito daga wurin kiwo ne.
Ko ita ma riƙon jakar za ta yi miki?
Ina ga kaman za ta tsallaka ko zuwa makwancinta hakan nan gaskiya ina kaman daga kiwo take saboda kyar ma irin take tafiya ta je ta yi kiwo ne ina za ta koma da safe kaman.
Mm. Au suna kiwo dama?
A to ni na abin da dai zan ce kenan saboda eh to na ga dai irin kaman tumbinta ya ɗan ɗaga hakan nan tsaki daga tsakiyarta kaman ta je ta ci abinci ne dai hakan nan dan da kyar ma take ta to ban sani wallahi.
Ta ci abinci kenan. Yauwa, ko ina ga breakfast ta je yi da safe. Tun da safiya kika tauna.
Ni dai gaskiya ban sani amma dai na ga kawai dai na ga maciji dai a gabana kuma irin da kyar yake ja.
Na'am.
Gaskiya mesa ne tana da girma sosai gaskiya.
Mm.
To na zo zan wuce shine sai na ɗan ji motsinta sai na ɗaga kai sai na gani. To sai na ma rasa tantance ta ina ne kanta yake.
Duk irinsu ɗaya?
A'a, ai tana da girma gaskiya na kamar yadda nake gaya miki ba karama ba ce ta riga ta raba hanyar tsaki za ta tsallaka ne.
Mm.
To ban san ina ne kanta yake ba.
To, oh, ina kan ya shiga irin raba.
Ina ne kuma za ta ja jikinta.
Wataƙila jela ɗaya tana cikin bishiyoyi, nan kuma tana cikin kai na cikin na to biki san a ina ba ne.
Yawwa jela ɗaya tana cikin ciyawi kanta yana cikin ciyawi to ta ɗan raba ban san a ina ba ne.
Mm.
To sai na ji sai ta ji takuna ita ma sai na ji motsinta. Da na ji taku ta ji takuna irin sai ta fito da kai haka da sauri ɗin nan.
Mm.
Ta fito da kanta da akwai ɗan tazara akwai za a samu kamar kimanin taku 4 tsakanina da ita haka ko 5. Ta fito da kanta irin da sauri ɗin nan haka. Sai nake ce mata kin ga baiwar Allah ni ma damuwa ce ta kawo ni nan.
Ke gaya wai
Sai nake gaya mata haka sai kin gani ma baiwar Allah damuwa ce ta kawo ni nan. Aure aka yi min kuma bana so yanzu haka nan hanya ta ce kullum sai na bi dan Allah wucewa zan yi sauri nake ka a zo a gani a nan. Kawai sai na kama wannan surutan.
ko kike gaya mata?
Eh ni da ita kawai ni to da ita nake magana tunda da ita ne a gurin. Shikenan kawai sai ta mai da kanta a inda take kawai sai ta ja jikinta.
Ta tafi.
Kawai sai ta shiga ta shiga, ta ji bata ji ba, a'a, dan a ƙoshe take ne, Allah ne kawai masanin abun da dai Allah shine dai mai kare bawansa.
Ta ji kenan. Allah ne?
Kawai shikenan ta ja jikinta ta mai da kanta, kafin ma ta gama tsallakewa ma ni wallahi na tsallake ta kawai, na ƙarisa tsallake ta kawai na wucewa ta. Ina tafiya ina dai waiwayenta haka na ina tafiya kawai na tafi abina.
Lallai kan sannu da ƙoƙari. Wayoyo. Mm.
Sannan na sake dawowa, to ya dawo gida kuma na ƙi zuwa gida kuma sai na sake komawa wani guri nan ƙofar gidan shi wannan DPO na garin namu, kamar yadda na gaya miki.
Mm.
Na sake komawa nan na je na zauna wai akan ina jiran shi, wai in dare yayi in ya dawo zan je in gaya masa halin da nake ciki.
Mm.
Ina zaune a nan kuma kamar yadda aka yi a baya, wannan gida da na taɓa zuwa na zauna na har suka bani abinci a nan gidan, sai ɗan gidan ya sake gani na ƙofar gidan nan ina zaune, sai je yake gaya matan baban nashi, ga fa wannan yar gidan su wane wane nan da aka yi ma auren nan ta gudu, yau ma ga ta na ganta wuri kaza.
Mm. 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 Mm.
To wannan matar da ta taɓa zuwa ɗin dai ita ne ta sake fitowa ta zo gurin ta same ni.
Mm.
Ta same ni sai ta ce min, yau ma wance nan kika zo, ke ba za ki zauna ba? Ce ni fa ban na so wallahi, ba zan zauna ba, ban na son shi.
Mm. Mm.
Sai ta ce min, to me kika ci? Sai ce mata ban ci abinci nan. Me kike jira? Ce makocin ku nan nake jira, wannan police din idan ya zo ina so in gaya masa da halin da nake ciki. Ta ce to ai ba wani abun da zai iya miki. Nace ni dai zan gaya masa.
Mm.
Sai ta ce min kin ci abinci? Nace mata. Ta ce to zo mu je gidan namu in ba mu ki ci abinci. Sai na ce to, sai na bi ta gidansu. Na bi ta na ci abinci, sai na ce mata zan tafi. Ta ce a kar ki tafi, ki jira mai gidan ya dawo.
Mm.
Sai na ce mata to. Da mai gidansu ya dawo da yamma hakan nan, shikenan sai aka ce mishi yau ma fa ga wance fa yau ma kaza kaza. Shikenan sai yake ta faɗa ce shi ma malam wani ya za a yi yarinya ta saba kallon NEPA da gulob da ɗan talabijin kuma ya ɗauke ta ya kai ta gida ƙauye haka, ƙauye irin wannan ma haka da yake ta maganganu dai hakan nan.
Mm.
Iya abin da zan iya riƙewa a lokacin abin da ya faɗa kenan.
Mm.
Shikenan ya ce to bari ya je samu baban nawa. Ya je ya samu baban na kamar yadda ya taɓa zuwa a baya, sake magana ce to fa ya sake gani na a wuri kaza, gani nan.
Mm.
To kore da dama ya zo ya gaya musu, ashe da na taho, bayan na taho ma har na iso aka bugo mashin aka zo aka gaya ma iyayena eh na taho.
Aka faɗa.
Shine aka ya ce to in dawo gida, ya sa in dawo gida. Ya ce to da Allah kar ka dake ta, dan dama an ce mishi zai dake ni, ya ce ba zai dake ki ba. Shine sai na koma gida. Da na koma gida dai haka bai ce min ƙala ba dai, ran shi dai ya ɓaci, bai ce min ƙala ba. Can dai suka je suka zauna da mahaifiyata, ban san me suke tattaunawa akai ba. To amma dai a bisa alamu dai a wannan lokacin irin shi ma kamar ya fara gajiya da abun da ko magana suke akan inda za a samu matsala in haƙuri za a yi da abun a haƙura da auren da sauransu.
Mm. Mm.
Ni dai a bisa ban dai san me suka yi, amma alamu dai suna na kamar irin wannan magana suka yi da babatawa.
Haka.
To ina dai zaune dai a gidan dai, gaskiya na yi ɗan yi kwanaki wannan lokacin.
Sai kika fa na san zaki ji daɗi lokacin.
Eh gaskiya lokacin kan na ɗan fara samun sauƙi, dan gaskiya na kaɗe irin na rame na yi wani baƙi haka na fita hayyaci na.
Mm.
Shikenan sai na ɗan yi kwanaki ina nan dai ina nan. Shikenan wata rana bana manta baban na baya nan, ya je kasuwa haka, wani wana banda wannan abokin wanda na aure shi ba shi ba, akwai ƙanin shi, to kusan ni nake bin shi, shi wannan wannawa.
Mm. Mm.
Shi ne ake ta magana, a wata dai ta zo sai take ce a wance fa a gida me yaushe ta zo kaza kaza. Shine sai mama take cewa wallahi ke dai bari kawai abu dai ya ki kaza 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 haka, ana mai da irin zance haka. Shikenan sai yayan nawa sai yake irin yar banza yake ta dai yin min zagi haka.
Mm.
Irin na ki zama kaza da kaza. Ni dai ban ce mishi ƙala ba dai, na yi shiru kawai. Yayi ta zage zagen shi dai, bari na rabu da shi. Shikenan wata rana sai mama mata bakon ta tafi, sai babatawa sai irin ake mai da zance kin ki zama kaza kaza, gashi kina ta ja min surutu wurin mutane. Sai nace ni ai na ce miki ban na son auren nan, na gaya muku bana so ku raba ni da shi, kun ki ku raba ni. Sai wannan na sai ta ki rufe mana baki ko sai na zo na kokkwashe ki da mari. Sai na mishi shiru ban ce mishi ƙala ba. Sai baba ta take cewa kawai ta fi son ta dinga zamana abun zagi. Sai suka yi ta dai mai da zance suna ta faɗa kawai.
Mm.
Ƙarshe sai wannan na zo ya kama ni da duka. Ita ma baba ta zo suka haɗu suka dinga duka na, suka dinga duka na wallahi suna tsabar azabar duka, wallahi suna duka na ina fitsari a jikina.
To. To.
Na rantse da Allah duka suke yi, wannan ya daka, wannan ya daka. In na zo zan gudu ta nan, wannan ya taɗe ni, wannan ya daka, suka dinga duka, suka yi min wani mahaukacin duka. Da kyar na samu irin na ɗan ƙwace haka nan, sai da ma irin da ya kaɗan ɗaga mutum ƙafa, sai kamar irin na fara galabaita na ɗan fita ta baya haka da gudu, irin ba takalmi ma ba ɗan kwali haka nan na fita.
Mm.
Gida da gudu hakan nan. To akwai wata kanwar babana, yar goggona kenan, da take aure kusa da gidanmu. Na tafi gidanta can, naje ina ta kuka, sun ma faffasa min jiki, nake ta kuka. Me ya same ki wance ke kuma? Nace gashi gashi wance ne suka da wani suka daddake ni.
Mm.
Jikina duka ya faffashe, sun jijji min ciwo da sauransu. Sun maka min wannan dukan. Shikenan naje na zauna a can, ban dawo ba, ban dawo ta yi in dawo. Maman namu ta tura ce ba zan dawo ba, ba zan zo ba. To na san zai iya shigowa har gidan ya zo ya kama ni ma. Na ɓoye ƙarshen, na ɓoye a ɗakin kishiyarta.
Mm.
Na shiga gurin na ɓoye. Ai ko ya shigo gidan, ina wance? Tace bata zo ba. An ce nan ta shigo, tace a'a. Shikenan sai da dare ma ai babanmu ta tabbata ya dawo, sannan ta suka raka ni gida da ita da kishiyarta. Na koma gida. Na koma gida shine babanmu ya ce ya aka yi? Sai take cewa wance ce ta je tana kuka kaza kaza, gashi wance da wani wai sun dake ta. Shi ma da ya ga duka ma har yake ta faɗa irin gaskiya sun dake ni sosai, tunda duk dukan da aka yi mutum har ya fitsari gaskiya ba ƙaramin duka aka yi ba.
Gaskiya kam. Sosai.
So har yake ta faɗa yake cewa kar su sake duka na da sauransu. Can da yake gaya musu na san ina je ji sama sama hirar tasu da sauransu kaza kaza. To gaskiya dukan da suka yi min abun ya ɓata min rai gaskiya.
Mm.
Washe gari da safe irin na tashi jikina duk ciwo haka, da jikina duk waya irin tsohuwar waya da aka dake ni da shi ya ɗan shiga min cikin jiki haka. Idan kika ɗan matsa haka zaki iya ganin kaman waya alamunta. Da yayi kwana 3 ma kika ɗan matsa haka gurin irin ya ɗan yi ruwa haka, zaki iya kallon irin ƙananun wayoyin nan haka suna ɗan fita a wasu wuraren dukan da suka yi min.
To. Mm.
Ni kuma sai na ce to tunda kuka yi min wannan dukan ni kuma ba zan zauna ba, nake gaya ma babata. Na ce ba zan koma in zauna ba tunda har kuka yi min wannan duka.
Mm.
Ba za ki koma? Ce mata wallahi ba zan koma in zauna ba.
Kika ce?
Eh, na ce ba zan koma in zauna ba wallahi, kuma ni duniya ma zan shiga.
To, ni da mai duniya.
Na gaya mata haka, ce duniya zan shiga. Kaza kaza, kawai ta rabu da ni ma bata sake ce min ƙala ba.
Duniya yayan lahira ko lahira yayan duniya?
Bata sake ce min komi ba, ta yi shiru kawai. Shikenan na ɗan daɗe gaskiya, na kai kamar ya kai sati 2 gaskiya ina gida. Ba su zo ba da sauransu da waye, aka sake ko neman shi suka yi ne ina ga aka sake yin magana, aka ce a maida ni. Aka sake zuwa aka babu mai ce wannan abun tun da yaƙi gaskiya a haƙura da sauransu.
Mm. Mm.
Sai kenan aka zo suka sake yin haɗa meeting ɗinsu, family meeting can da ake, wasu suka ce ai iskanci ne, ai in ba duka na aka yi ba sun gaya babu mai da ke ya ke da ke da sauransu, suka yi ta zuga shi kuma nan ma baban namu.
Mm.
Shikenan da suka zo suka watse suka tafi, da dare ne dama aka yi meeting ɗin.
Mm.
Hadiri ma ya taso, shi ya haɗa, shi ya watsar da meeting ɗin ma da kusan ƙarshe ƙarshe ne dama, amma shi ya watsar da su. To da suka zo suka tafi shikenan na koma ƙofar babanmu. Shikenan sai babanmu ya ce ko in zo in tafi in koma ko kuma in zo in bar mishi gidansa. Ya faɗi haka.
Mm.
Ni dai ban ce komi ba dai, ina dai zaune can ƙofar babarmu. Shikenan ko in zo in tafi, kai gwara ma ya kashe ni ma ya dake ni, ya kashe ni ma ya huta da wannan takaicin waye da waye. Shikenan kawai ya zai zo ya dake ni, sai kawai sai na fita ta ƙofar baya da nake gaya miki ko wata ƙofa.
Mm.
Da na fice shikenan sai na yi ta baya, kuma dare yayi lokacin irin ƙarfe 9. To a lokacin gaskiya irin dare yayi ɗin nan ƙarfe 9.
Mm.
Sai na fita ta baya. Da na fita ta baya, don mu gidanmu kamar ƙofa biyu ne, kin san gidan ƙauye wani lokaci akwai ta gaba akwai ta baya.
Mm.
To da na fita zan je in zagayo, in dan zagaya akwai ta hanya, amma sai ka dan yi zagaye, sai in dawo gidan wasu maƙotanmu. Akwai irin sa'annuna da a gidan ƙawayenmu ne, sai in shiga in kwana a gidan. Na je na yi wannan uwar tafiyan na zagayo ɗin tsakanin gidanmu, dama gidanmu opposite yake da gidansu da namu.
Hmm. Mm.
Bai da wani tazara, eh bai da wani nisa.
Nisa. Mm.
Shikenan na je na zagayo, na iso wani ƙofar gidan wani maƙocinmu, daga shi gida biyu ne tsakaninmu da wannan gidan da na iso.
Mm.
Shikenan don duhu ne, ana ruwan sama gaskiya.
Mm.
Ana hadiri kai irin sosai ɗin na irin duhu ɗin nan. Na zo wannan ƙofar gidan, irin ƙofar gidan irin masu ɗan hali haka nan, kin san gida da girma.
Mm.
To na iso akwai bishiyoyi na irin umbrella ɗin nan. Na iso bishiya ta farko, ashe babana ya zo zai tare ni, shi kuma yana bishiya na can farko, shi ma na biyu.
Na biyu. Mm.
Kawai wallahi ni ban san da shi ba, shi ma ina ga bai san da ni ba. Kawai a lokacin sai Ubangiji ya wata walƙiya irin wanda ko abu ne in ji Bahaushe ce ko allura ka ce ta ɓata ka iya ganin ta.
Mm.
Yana yi kawai walƙiyan nan, kawai na ga babanmu da wata zabgegiyar wuƙa wadda daga shekara ma sai shekara ake fitowa da ita.
Wuƙa.
Wallahi na gan shi da wannan wukar a hannunsa. Kawai na gan shi walƙiya sauran kaɗan tsakana da shi bai fi irin taku 8 ɗin nan ba tsakanina da shi, kawai Ubangiji sai wannan walƙiyar.
Taɓeja. Da wuƙa.
Wallahi da wuƙa a hannun shi, daga shi sai ɗan irin ƙananan kaya haka dai da ɗan riga hakan nan.
Kawai sai na juya, ana walƙiya nan ina juya wannan daga can gefe kuma sai na hango wani yaro irin ya da daga gidan ƙwallo yana tafiya.
Mm.
Kawai sai na rufa da gudu. Fa yana jin gudu na shi ma wannan sai ya sa gudu. To ni na gane yaron shi wani mai gudun nan.
Mm.
Sai yake ce min waye ne da yaren mu haka da muke ɗan yi.
Mm.
Waye ne? Sai na ce mishi ni ne. Wane? Sai ce na'am. Na ce mishi ni ne. Sai ce to waye a bana? Sai ce ban san shi ba. Sai na gaya mai haka.
Eh, kika nuna biki san shi ba eh.
Eh, sai ce ni ma ban san shi ba. Sai ce min to zo mu je. Yana gudu fa yana min maganan nan. Na rufa mai baya je danna gate ɗin gidansu sai muka faɗa. Yana shiga dama gidan mun yi karatun allo a cikin gida. Yana shiga shashin su na yara matasa samari, ni ko sai na danna na cikin gida. Cikin gidansu kenan da gudu.
Mm.
Da na shiga irin kwanciya dama irin ta zafi irin farko farkon damuna ne ko ya ne zan ce ana dai kwanci a waje irin hadirin ya haɗu kuma a shiga. Kawai sai na je na faɗa cikin yaran su, yawancin yayan su gaskiya 'ya'ya maza ne hakan nan. To kuma duk na sassan su yawanci.
Mm.
Shikenan na je kawai sai na ja rigar ɗaya, shimfiɗar ɗaya kawai sai na shiga ciki na kwanta. Don sun jeru haka suna kwakwanci suna ta bacci, sai ni ma na shiga cikin na ɗaya.
Ke ma kika shiga.
Babanmu ya zo ya ce a daren ne ta sallama har sai da mutanen gidan nan suka fita. Suka fita ya ce na shigo gidan nan yana so a miƙo mishi ne. Matar ta je, matar ta ɗan manyanta sosai yana jin nauyinta, mai gidan ma ya rasu kuma duk maƙota muke. Sai ta ce kai ban shigo ba, sai ce na shigo cikin gidan nan, na shigo. Sai aka zo ana ta dudduba ni ba ganin, sai aka je wajen yara maza. Dan wajen yara maza ne sun kai su 5 ko 6 ina ga.
Mm.
Sai aka zo ana ta magana, duk yawanci yayan gidan Abdul gaskiya sunan su Abdulwani Abdulwani.
Mm.
Irin da ake ta bi ana ta ina je jin hayaniyar su sosai. Sai aka ce waye wannan? Da yaren kenan sai yake ta ni ne. Waye kai? Sai ce Abdulwani ne. Aka zo kan wannan waye wannan? Sai ce ni ne. Kai waye? Abdulwani ne. Har matan nan ta zo kaina sai ta ce waye wannan? Sai ta ce mata ni ce. Sai ta ce waye ni din? Sai ta ce mata Abdulwance ne. Sai ta kwashe da dariya, ita kanta abun ya bata dariya. Ni ma sai na ce Abdulwance ce, sai na inkiya da sunana.
Eh. Mm.
Sai ta sa dariya. Sai ta ce to babana ya zo yana nema, sai ce mata ba zan bi shi ba gaskiya zai dake ni, wuka ne a hannun shi ma da na gani kaza da kaza. Ta je ta dinga bashi baki ya tafi sai gobe da safe, ce ba zai tafi wallahi sai an ka. Ta ce to ya haƙuri za su dawo da ni.
Mm.
Tun da yaƙi a daren nan ta ce ya haƙuri sai da safe, ta ce wallahi sai an maida ni. Aka zo aka maida ni a daren nan. Na sake neman kujera na sake zama kamar yadda na saba, kai ranar ma ban samu damar ɗaukan kujera ba. A tsaye nake, ina tsaye.
Da kin ji ƙyat ƙyat.
Da na ji ƙyar kawai zan fita ne, a tsaye nake kwana yana fita yana hasko toci ina tsaye. Kwana yana fitowa, ita kuwa ta fita baba ta fita ta shiga ta ce min in je in kwanta, ce wallahi ban shiga kakki sake min magana ma, ni haka na gaya mata, ce kakki sake min magana. Ta shiga ta fita su shiga su ina kallon su dukka ina tsaye ina kallo, ita tana da ƙofar ɗakin ta a nan nake, shi kuma yana ɗakin shi.
Mm.
Ya hasko to ciki shige ya ganni ina zaune a zuciyata ce ido na biyu dai ina kallon ka yana dallo toci na sai kan idanuwa na haka har ya gaji ya shiga ɗakin nan. To da ranar ma gaskiya ban kwanta irin yadda na saba ba.
Mm.
Ban kwanta ba gaskiya, sai na tafi gidan wannan inda da na niyyar zagayo wannan.
Mm.
Sai na je can sai na kwanta. To aka zo aka samu babata dai haka mutane suka yi mata yarinya nan in ba so kuke ta zama wani iri ko ta wannan ba da sauran suka dai ta yi mata faɗa da sauransu, kana ita din ta fara ɗan ɗaga min kafa da sauransu, amma fa su duka na suka yi min ɗin nan ko yanzu gaskiya na tuna tsakani da Allah yana ɓata min rai.
To ki yi haƙuri tunda iyaye ne.
Wallahi tsakani da Allah. Haka dai aka ci gaba da tafiya, aka sake cewa a maida ni, sai aka ce to babana ce shi wannan al'amari ya gagara gane shi tunda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shi yana ga kawai a haƙura da abun nan zai fi. Suke magana can kenan a tsakanin shi kuma shi miji ya nuna ba zai haƙura ba, ba zai saka ba da sauransu.
Ya ce shi.
Eh, a yadda ya nuna in kuma zai saka sai dai in ko biyan shi za a yi kayan shi da sauransu da waye da waye. Haka dai aka zo aka sake magana aka ce a maida ni garin nan. Haka aka sake zuwa aka ɗauke ni bayan na ci kamar wata ɗaya a gidanmu kenan.
Mm.
Aka sake maida ni. Da aka maida ni haka zalika ban kuma koma gidan ina kwana ba. Na ci gaba da neman wurin kwana gidan ka already na riga na daina kwana a cikinsa gaskiya.
Duk kin gane masa ko ina an san.
Eh, sai na fara fita irin gefen makota haka na kuma kin san gidan ƙauye wani lokaci akwai ɗan tazara ba a mannuwa haka tunda akwai fili.
Eh, tunda akwai fili.
Yauwa sai na fara ɗan tafi wajen makota haka da sauransu. So gari ne da irin kamar wanda ake tunani irin suna haraka irin ɗan ko ɗan tsafe-tsafe ne da sauransu da waye da waye.
Mm.
Haka dai wani lokacin na fita irin dai abubuwa haka irin koke-koke ko abubuwan daji na ni dai ba zan dai iya cewa gashi ba tunda ba san ne ba. Amma dai abubuwa ba kowa ne ma Kamar da na gaya miki ba ko makabarta ba sa kai mamaci.
Mm.
To tsakanin su dai can suke ta wannan abu, irin dai ka ga irin hasken wuta ne, waye da waye, koke koken abubuwa ne haka dai ina dai kallo.
Da amma haka kike fita? To in kin fita ina in kika je ba sa mutanen gidan ba sa ji kin je gidan wasu gida?
Wallahi a haka nake fita. Ai ba na shiga cikin gidan mutane nace miki.
A tsaka-tsakan nan nake samu wani guri?
Kawai a ɗan tsaye a kawai a nan ɗan tsaka tsakan haka ɗan samu wani guri ko ɗan wani lungu ko ɗan wani cikin ciyawa. Lungu baya wuce kawai tsakanin irin ko bishiyoyi ko kuma karan dawa da ake kawowa gida ko kuma ciyawa hakan nan.
Mm.
Baya wuce irin wannan, sai kuma in saman bishiya. Sai na koma ina kuma kwana kan wata, eh, sai na koma wata saman wata bishiya ina kwana a lokacin.
Har da saman bishiya? Ta.
Amma ba a kusa da wannan gidan ba ne. A kusa ɗan maƙotansu ne hakan nan. Saboda irin wani lokaci irin nakan ɗan jin kaman abubuwa suna ɗan tsorita ni a lokacin gaskiya. Daga baya na fara jin abubuwa kaman suna tsorita ni, sai na fara hawa saman bishiya.
Mm. Amma a saman ba kya jin tsoron?
Eh to a saman ne ina kamar ina dai ji, amma dai ba wai irin sosai sosai haka ba.
Kamar tsoron me kike ji?
Irin sai in ji irin kukan wasu abubuwa haka, kamar irin ƙara ne, irin kamar irin wani gashi nan dai ba zan da iya tuna irin ƙaran da zan ce miki na ji ba. Ba dai irin ƙara ne irin tantance, eh ba za ka iya tantancewa, amma dai ba ƙaran mutum ba ne gaskiya, ba irin motsin mutane ne ko ƙaran mutane nake ji ba gaskiya a lokacin.
Ba za ka iya tantancewa.
Wani dai yanayi ne na daban, ban san kuma ko meye ba ne, Allah shine masani.
To Allah masani, ga lokaci ya sanar da mu cewa mu tattara ina mu ina mu sai da shiri na gaba.